Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatu llahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين, ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه, ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba, mun ji daɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku damar kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Muna kuma godiya bisa addu'o'i da saƙonnin ƙarfafa gwiwa da shawarwari da kuke aikowa. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci rayuwarmu. Muna magana akan sadaka a cikin karatunmu da muke yi na Tanbihul Gafilina. Manufar sanya wannan littafi ita ce mu yi ƙoƙarin komowa kan turba, domin gaskiya mun saki hanya. Wani abu ya faru yau a garin Abuja, nan birnin tarayya, wanda yake nuna lallai an saki hanya. Wato addini, in ka cire tausayi a cikin shi, za ka samu cewa yana nema ya zama empty, yana nema ya zama babu komai a cikin shi. Bi ma'ana, mutanen da ba su da tausayi, kada ka ɗauka suna da addini. Akwai wani ƙaton shago, ba shop ba, wani ƙaton shago, cash and carry. Sai gobara ta tashi a shagon nan. Abin da muka gani ya ba da mamaki. Mutane masu mabambantan addini suna shiga shagon nan kuma suna ɗiban dukiyar shagon. Maimakon su kai ɗauki su kashe gobara, a'a, sai suna satan kayan wannan shagon. Don Allah, yanda muke cika masallatai da coci a ƙasan nan, a ce gobara ta tashi ma wasu mutane, kuma wasu sun shiga suna ɗiban dukiyar waɗannan mutanen, ya za ka yi ka ce ba mu saki hanya ba? Allah ya sa mu gane. Za mu tashi ne a riwayar Ikrima. Na wannan iri ne irin wannan shafi na 227. Na'am.
وروى عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: اثنان من الشيطان واثنان من الله تعالى.
Warawa Ikrimatu, Ikrima almajirin ɗan Abbas ne, kenan yana daga cikin tabi'ai, kuma yana daga cikin waɗanda suka lazimci ɗan Abbas wajen ɗaukan ilimin tafsiri. Kun san shi ɗan Abbas babban malami ne na tafsiri, saboda addu'ar da manzon Allah ya masa. Babban malamin tafsiri ne kuma babban malamin fiqh. To a nan zai yi bajintar tashi ce ta tafsiri. Shine Ikrima ya rawaito an Ibn Abbas, daga ɗan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya yadda da su. Qala, shi Ibn Abbas ya ce, ithnani min ash-shaytan, abubuwa guda biyu daga shaiɗan suke. Wasnani min Allah ta'ala, abubuwa guda biyu kuma daga Allah suke. Thumma qara'a hazihi aya, sannan sai karanta wannan ayar: ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, Allah yana mu shaytan yana muku alƙawarin talauci. Ha? Yana muku alƙawarin cewa za ku talauci. Idan ka ga tsoron talauci ya zauna a cikin zuciyarka, shaiɗan nan yake gaya maka wannan. Nan kuma ba an ce maka talauci abin buƙata ne ba, yi ƙoƙari ka talauci au. Kai irin wace irin fahimta ce da kai? Wato abin da ake nufi a wajen nema, to ka ji tsoron talauci. A wajen me? Nema, ka ji tsoron talauci. Ma'ana, kada ka yadda ka yi talauci saboda ragwantaka, ka yi ƙwazon nema. Irin wannan tsoron talaucin ba laifi ba ne. Ka yi faɗa da talauci wajen nema, wannan ba laifi ba ne. Na biyu, ka ji tsoron talauci wajen addu'a, ka dinga roƙon Allah ya raba ka da talauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wal qillati. Allah, ina neman tsari daga gare ka akan kafirci. Babbar matsala ta farko. Me kaninta? Wal faqri, da talauci. Me kanin wannan? Wal qillati, da ƙarancin resources. Kai ba talaka ba ne, amma abin da kake samu din bai isa. Kaga waje biyu da ake tsoron talauci. Na ɗaya, wajen nema, ka yi ƙwazo don ka yi faɗa da talauci, ka nemi halal ɗinka don ka yi faɗa da talauci. Waje na biyu, ka yi addu'a Allah ya raba ka da talauci. Waje na uku, kaucewa almubazzaranci. Nan ma kai faɗa da talauci, kar ka yi almubazzaranci da dukiya ka zo kuma ka shiga cikin buƙata. Amma inda ake cewa kada ka ji tsoron talauci, wajen ɓadda dukiya akan abin da yake daidai. Ha? Wajen ɓadda dukiya akan abin da yake daidai. Iyalanka suna buƙatan abinci, to kar ka musu ƙauro ka ce kana tsoron talauci. Wannan shaiɗan ne yake maka alkawarin cewa za ka talauce in ka ciyar da iyalanka. ‘Ya'yanka na buƙatan ilimi, to kar ka yi musu ƙwauro ka ƙi biya musu kuɗin makaranta. In ka ji ga kuɗin makaranta, ka ce tab, Yanzu Awwali kawai za a biya wa 100,000 da to shikenan. Yanzu shedan ne yake gaya maka wannan. Ko kuma wajen taimakon wanda shari'a ta yadda a taimake shi. Ka san shi taimakon ma akwai wanda in kai zunubi za ka ɗauka. Ha? I ka taimaki mutum ka samu zunubi ba? Ha? Ka ba wa mutum sadaka ka samu zunubi. Ha? Ko ba gane ba? A ba sosai ba. Ya gane amma ba sosai ba. To bari ma misali. Mutum ne ka gan shi yana maye, kan shi na rangaji, yana kai kuɗi ya ƙare, ba zan samu ƙarin kwalba ɗaya ba. Sai ya ce, ah, ga wani alhaji, alhaji dan Allah ka taimaka mun ka ban sadaka. Yanzu in ka bashi sadaka zai ƙara kwalba ɗaya. Wannan sadakar in ka bayar akwai lada? Babu lada, akwai zunubi. An fahimta da kyau? Ire-irensa yana nan da yawa wanda za ka bashi sadaka ce ka bayar amma zunubi za ka yi. Ba kowane mai roƙo ne ya zo ya ce jama'a fi sabilillahi kuma sai a ɗauka a bashi ba. Rashin tsayawa mu tantance a ina ake sa sadaka yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara mana mabarata. Kai kana ganin kawai in ka ɗauko naira 50 ko 100, tunda ya ce fi sabilillahi to shikenan in ka bashi ba laifi ba ne. A'a, akwai magana. To a irin wannan wanda ya cancanci a bashi sai gashi a gabanka, to shedan sai ya ce maka in ka bashi zaka talauce. Shine ash-shaytanu ya'idukumul faqra, wato shine shedan yana muku alƙawarin talauci. Amma wa ya'murukum bil fahshahi, kuma yana muku umarni da alfasha. Ka dubi wuraren da ya kamata a zuba dukiya na agazawa bil'adama a cikin al'umma. Ka duba yaran da suke gararan ba a kan titi, suna buƙatan ilimi babu, sun zama mabarata, suna kokuwan ɗaukan ragowar abinci a tashoshi da gidajen abinci. Akwai su ko babu? Waɗannan yaran suna buƙatan me? Taimako. Ba na a ba su ragowar abinci ba, ba na a ba su a sa musu naira 50, 100 a cikin kwano ba. A samu wata gidauniya da take ba da scholarship, gurbin karatu ma irin waɗannan yara. To idan ka duba irin wannan sai ka ga nawa za a kashe a ba wa yaro uku scholarship daga primary har ya gama university, nawa za a kashe akan yaro uku misali. To in kai lissafi abin da ya baka, to sai ka je ka duba wani biki da za a yi a garinku. Biki ne na cewa wane ya yi aure ko wance ta yi aure, nawa ake kashewa a irin wannan bikin? Kuma me ake yi a wajen bikin? Alfasha ake yi ko ba alfasha ba? To kaga kenan sai ka duba ka gani, shedan yana umartan, yana muku alkawarin talauci a nan. Idan kuka taimaki waɗannan ƙananan yara almajirai ko kuma na unguwarku marayu waɗanda ka san maƙocinka ya mutu, ga ɗan shi nan mai ƙwazo mai ƙoƙari, shi yake na ɗaya a aji, amma yanzu zai kasa gama makaranta saboda uban shi ya mutu. A nan sai shaiɗan ya ce muku za ku talauce, in ka ba shi scholarship za ka talauce. Amma idan aka zo bikin kunce sarauta ko naɗa sarauta ko bikin aure ko bikin sake mutuwar, oh, shi mutuwar aure ba masa biki ko. To idan aka zo irin wannan, to nan kuma sai shedan ya umarce ku kaman kai Yanzu a ce wai a gidanka za a yi biki, falon gidanka mutum nawa zai ɗauka? Je ka ka kama hall a Nikon, sai a je a kama hall, a yi ta rugujin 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 a ciki. Kaga shedan yana umartan ku da alfasha. Sannan wallahu ya idukum magfiratan, shi kuma Allah yana muku alkawarin gafara. Kuna da laifuffuka a wajen neman dukiyar taku, kuna da laifuffuka a ayyukanku, a zamantakewarku da al'umma. To zunubin da yake tsakaninku da Allah, Allah yana muku alkawarin idan kuna kaucewa hanyar shedan, kuna ɗaukan dukiya, kuna yin abin da ya kamata da ita, Allah zai gafarta muku. Allah ka gafarta mana. Gafaran nan minhu, daga wajen shi, wa fadla, da ƙalin lada. Allah zai ƙara muku lada in kun kashe dukiya. Sai ya ce ya'ani ya amurukum bit-ta'ati was sadaqa. Allah yana umartan ku da biyayya da sadaka. Litanawalu litanalu magfiratan, don ku samu gafara, wa fadlahu, da kuma ƙarin falalarsa. Wallahu wasi'un, kuma Allah yana da shi da yawa. Karkace in ya baka wani zai rasa, ko in ya ba wani kai zaka rasa. A'a, yana da shi da yawa, amma alimun ne, ya san inda zai sa. Ai da kaga mutane sun talauce, ai Allah ya san talaucin da ya fi dacewa da su, ba da mu ba. Alaga ta'ala, talauci ai matsala ne. Allah ka raba mu da talauci. Wannan yana Suratul Baqara. Sai ka kalli farkon surar tukun, kafin, wato ayar da take kafin wannan tukun, sannan zaka gane me ake faɗa. Ha? Ai ayar da take kafin wannan ita ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu wa alamu anna Allaha ganiyyun hamidun. Oh? Cewa akai tukunya ku waɗanda kuka yi imani, ku bada, ku kashe, ku ɓadda dukiya ta hanyar alheri daga cikin abin da yake mai kyau halal da kuka tara, da kuma abin da muka fito muku da shi daga ƙasa. Amma kada ku yi nufin ba da mummuna, ku ce a cikinsa za ku bada. In kuɗi ne za ka bayar sadaka, sai ka nemo tsohuwar naira 20 ko? Akwai 5 ko? Akwai 10? Yanzu akwai 10, akwai 5 ko? Amma kafin ka gansu fa sai a wajen jama'a. Eh? In ka ga naira 5 yanzu to sai a can can ciki, ba tsakiyar Abuja ba. Ko ba haka ba ne? To in ka zo masallaci ko wurin da za a ba da taimakon dukiya, sai ka ga idan da za ka yi haka ka duba, in ka ɗauko irin fara mai ɗan bulu-bulu ɗin nan, ka santa? Akwai wata fara mai bulu-bulu a jikinta. A ina dala, eh, wata mai ƙyalli ɗin nan. To in ka ɗauko ta irin yar ɗari ɗari ɗin nan, sai ka ga kai, no be this one. In ka jawo 1000 sai kai, this one don pass God. In ka kawo 500 ka ce in ba 200 ma no, 100 ma mm, naira 50, to nan ne daga nan ake farawa. Sai a dawo 20, sai 10, wani sai ya ɗauko 5 ɗin ma sai ya duba wacce ba ta karantuwa, duk ta suɗe. Kuma idan ya ɗauko sai wani haka Ya murtuke, ya wani rufe hannu, wai kar a san. To ai mun sani ₦5 ce. Allah ya sauke. To mu daina irin wannan, mu ba da mai kyau. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi'akhidhihi. Kuma ku ba za ku karɓa ba in ku aka ba, illa an tughmidu fihi, sai in kun an sa ku rintsa ido akai, sannan za ku daure ku karɓa. To tukun aka ce muku shedan ne yake wannan. Sai ce ya'ani wasi'ul fadli alimun bi thawabi man yatasaddaqu. Ma'anar wannan magana, Allah mai yalwar falala ne kuma ya san wanda yake yin sadaka domin shi. To sai ce na'am.
وروى ابن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما نقص قوم العهد إلا ابتلاهم الله تعالى بالقتل، ولا ظهرت فاحشة في قوم إلا سلط الله عليهم الموت فجأة، ولا منع قوم الزكاة إلا حبس الله عليهم القطر.
To ga wani abu, wannan yana da mahimmanci ku lura da shi. Za ku iya fahimtar halin da muke ciki, meye dalilin shi. Ibnu Buraida ne ya rawaito hadisin an abihi, daga baban shi, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah, annahu qala, cewa ya ce, ma na ƙasa qaumunil ahada, mutane ma na ƙada anawa naka ban sani yawwa, na ji shi da ka karanta ma na ƙasa, wato ma na ƙada ƙaumunin ahada, mutane ba za su taɓa warware alkawari ba, illabtalahumullahu ta'ala bil qatli, sai Allah ya jarabce su da kashe-kashe. To alkawari irin nawa ne? Alkawari iri nawa ka sani? Ka kasa shi biyu kawai sai ka huta. Alkawari tsakanin bayin Allah da Allah, da kace ka musulunta ko kuma ka zama Kirista, ai alkawari ne tsakaninka da Allah. Ka ce ne ka yi alkawarin za ka bi addinin Allah. Mu ɗauki musulunci, ko ba alkawari ne tsakaninmu da Allah ba? Na daga shahada guda biyun nan da ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka yadda ne cewa fa ka yi alkawari ba za ka bautata wa kowa ba sai Allah. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka yadda ba za ka bi kowa ba sai tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba alkawari ne wannan ba? To muna cika wannan alkawarin ko mun warware shi? Dawo da labarin da na fara baka na take and give ne ko give and take? Cash and carry. Kanti da ya kama wuta, aka tafi kuma ana kwashe kayan mutane a wajen. Akwai alamar addini tattare da mu a haka? To sai ka dawo kuma alkawari na biyu shine me? Tsakanin ɗan adam da ɗan adam, tsakanin mutum da mutum akwai alkawari. To duka Allah ya hana ku warware. Wanne ne warware shi ya fi hatsari tsakanin mutum da mutum? Sosai ya fi hatsari, domin shi Allah gafurur rahimun ne. In ka ce ka tuba zai yafe maka. Koma ba wani abu da ka cuta masa da shi, in ya so zai iya yafe maka ma, duk da ma baka tuban ba, in ya so zai iya saka aljanna. Saboda shi halimun ne, saboda shi jawadun ne. To amma tsakaninka da baiwar Allah nan mai rauni, mace da ya zo da ka zo ka ɗauke ta Da alkawari, ko ba da alkawari ka ɗauko 'yar mutane ka ajiye a gidanku ba? Ha? Ba Allah ya ce kun ɗauki minhum mithaqan galizan ba?
أخذنا منهم
Wa akhadhtum minhunna mithaqan galizan, ko?
أخذنا منهم ميثاقا غليظا.
A tsakaninku da kai da kai da mace, ta Suratul Baqara nake nema.
Okay.
Wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa to yanzu anan me ake faɗa kenan? Kayi alkawari tsakaninka da mace, ha? Guda nawa muka warware alkawarin aure? Guda nawa ne muka warware? Zai kirgu? In baka gane maganar da nake faɗa ba, ka sanya wannan tambayar, in ka samu ansa to za ka gano abin da nake faɗa. Idan aka kasa Najeriya zuwa kashi uku, ha? In aka kasa Najeriya zuwa kashi uku, ina ne aka fi samun mutuwar aure? Arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya kuma cikin wayannan mutane? Hausa Fulani. To ba mu warware ba, warware alƙawari ne yake kawo mutuwar aure ba? Ban ce maza ku ne masu gaskiya ko mata ku ne masu gaskiya ba. Abin da na ce dai, ɗaya daga cikin mata da miji, in kaga aure ya mutu, ɗaya daga cikinsu ya warware alkawari. Haka ne ko ba haka ba? Ha? Kaga an warware alkawari. To ka dawo siyasa, mecece siyasa ne? Alƙawura ne. Ana cika waɗannan alƙawuran? In kana so ka gane ana cikawa ko ba a cikawa, kar ka ɗauki ƙasar gaba ɗaya, saboda waɗanda ba su da tunani ba za su gane ba, za su ce ai jam'iyyarsu ce. To ka dawo cikin jam'iyyun, akwai internal democracy, akwai demokuraɗiyyar cikin gida, ana tsayawa abu alƙawuran da suke jikin jam'iyya, ko jam'iyyoyin ba su da manifestos, ba su da constitution ne, ba su da alƙawura da aka yadda da cewa za mu bi tsarin mulkin jam'iyyarmu, ko ba su da shi? Kaga suna da shi. To me yake kawo rigima a wajen zaɓe? Zaɓen primaries na cikin gida, me ya sa jam'iyyun sai ka ji an ce a can jihar jam'iyya ɗaya ta dare gida uku ko biyu ne ko ɗaya ne? To me yasa ake darewan? Wasu sun karya alkawari. Ina fata kana fahimta. To haka in ka je cikin kasuwanci, za ka ba wa mutum kuɗi ku yi kasuwanci da shi bisa alkawari, me yake biyo baya? Karya alkawari. ‘Yan uwa, mun karya alkawari fa a ƙasar nan. Kuma ga hadisin abin da ya ce, mutane ba za su taɓa warware alkawari ba sai Allah ya jarabce su da kashe-kashe. Da aka kashe-kashenku sai ku yi ƙoƙari ku magance shi. Na farko, ku gyara ayyukanku, alƙawuran da suke tsakaninku na kowane ɓangare. Ku fara daga gidajenku, tsakaninku da matanku akwai alƙawura. Ayacen da take cewa, wacce muka yi ta lalubanta, wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan galiza.
Ko an ce in kuka ba wa mata dukiyar aure, wani abu ya faru, kar ku karɓi komai a ciki. Yaya za ku karɓa bayan kun kai shashin ku ya kai ga shashi, kun je kun haɗe, kun zama ɗaya? Ka san lokacin da ka haɗu da matarka, an ɓata duk wata formula ta mathematics. No? Formular mathematics menene? 1 plus 1 equals me? 2. Ha? Yanzu ko 1 plus 1 equals 1. Ka fahimta? Ai shine aure. An ɓata tsari na mathematics saboda Allah guda ne, sai yana so ya nuna muku wannan abin nan theory na kasancewar shi shi kaɗai ne, sai ya haɗa biyu ta zama ɗaya. To amma sai ku zo ku wargaza, kana gama sama da ƙasa kuma duk ka manta da amfaninta. Da ta ɗan maka kuskure ka ce ‘yar banza, ‘yar wofi. A wajen banza da wofi ka auro ta? Tsakani da Allah, wane ne banzan, wane ne wofin? Babanta ne banza ko babarta ce wofi? Wanne ne a ciki? Ka manta lokacin da ka je kana sussunkuyar da kai a gaban babanta? Tsakani da Allah, ba haka ake yi ba ne kam. Wai akan ta ce ba ni kuɗin sabulu kuma shi kenan bala'i ya tashi. Wani fa hadda naushi ba, kaga mutum ya daddage wai ya naushi mace, kuma ya zo wai yana daidaita sahu bayan ka ɓata sahu tun daga gida. Tun daga gida ka ɓata sahu wallahi. Kana dukan mace, kana cin zarafin mace, kana zagin mace. Alkawari mai ƙarfi ka ɗauka, da sunan Allah aka baka ita, da sunan tsarin sunnar manzo aka baka ita, amma duk ka manta da wannan alkawari, ka zo kana cin zarafin mace. Yaya za ku warware wannan alkawari ku zauna lafiya? Ko kuma ita ta warware alkawari, ta zo ta kalle ka sama da ƙasa ta ce, "Kai yanzu dan Allah in ba dan kaddara ba ni matarka ce." Ka ji wai, to ke ma in ba dan kaddara ba shi mijinki ne? Ai duk kaddarar kuke ci. Ta ce in ka isa ka sake ni mana. Ka ji mace fa tana gaya wa mijinta haka. Kuma mara kunya in aka sake ta ba ta da ɗaki a gidansu. Da babanta da babarta da ƙannanta guda biyar a ɗaki ɗaya suke, amma kuma wai tana kallon namiji tana cewa ya sake ni. Wai har da in ka isa ka sake ni, har da ma wai in ka haihu. To in kai ala gafarta mala, in ta ce ma in ka isa ka sake ni, sai ka ce mata ban isa ba. Wane ne ni ɗin me ni ɗin kirki? Ka yi haƙuri. Akwai hadisi da ya ce idan mutum ya iya jurewa matarsa ko da kalma ɗaya ce, to Allah zai sa shi a aljanna. Ka jure ta gaya ma kalma ɗaya mara daɗi, to Allah zai saka a aljanna. Saboda haka mu dawo kan alƙawura. In ka dawo zamantakewa, kakanninmu ba su zauna sun yi alkawari an sa hannu cewa za a zauna a ƙasa ɗaya a matsayin al'umma ɗaya ba ne? To an riƙe wannan alkawari? Da zaran an zo zaɓe, idan kuka ce wannan bai isa ya tsaya zaɓe ba saboda shi ba kaza ne, to ai kun warware alkawari. Ina maganar ƙasa ɗaya? In kuka ce saboda yana addini kaza bai kai ya tsaya zaɓe ba, ai kun warware alkawari. Kun ce za ku yi ƙasa ɗaya, kuka warware wannan alkawari. To shi yasa Allah ya jarabce mu da kashe-kashe. Fassara ce tawa.
In ma zagi za ka yi, in ma baka yadda ba, ka duba dai ka ji ni fassara na yi, cewa aka yi babu mutanen da za su warware alkawari sai Allah ya jarabce su da kashe-kashe. Wala zaharat fahishatun fi qaumin illa sallata Allahu alaihimul maut. Kuma alfasha, menene alfasha? Da Larabci alfuhushu shine qubuhul manzar, munin gani, abin da bai da kyan gani shine da Larabci in an ce alfasha. Wannan yare muke magana. Al-Imam al-Qurtubi da al-Imam Ibn Kathirin duk haka suka fassara kalmar fahisha. Har ma al-Imam al-Qurtubi sai ya kafa dalili da baitin waƙa na Imru'ul Qaisi, yana siffanta bazawararsa, yake cewa tana da wuya, wajidin kajidil ra'mi laysa bi fahishin idha hiya nassathu wala bi mu'attali. Yace tana da wani irin wuya kamar na ɗan barewa. Ka san mace in tana da dogon wuya, ha? Ko ba haka ba? Musamman ma idha hiya nassathu, in ta miƙar da shi, wala bi mu'attali, ba kuma wanda aka ƙyale shi babu ado ba ne, babu abun wuya. Ka san wani tun da yake bai taɓa saya wa matarsa abun wuya ba. Tun da yake a rayuwa bai taɓa saya mata abun wuya ko ya mata hanyar samun kuɗin da za ta sai abun wuya ba, sai tsabar dokoki. Ba shi yasa auren yake mutuwa ba, tsakani da Allah. Ai duk al'ummar da kaga aure na yawan mutuwa a ciki, a cikin wannan al'ummar, duk in ka je ƙauye ka ga zawarawa sun yi yawa, to ka fito tsakiyar garin ka ce mazajen garin nan mata maza ne, ba mazaje a garin nan. Ai namiji yana riƙe mace, real man kenan, namiji kenan gonga, wanda yake iya riƙe mace, wanda yake iya yin haƙuri da mace, wanda yake iya biyan buƙatan mace, wanda yake bawa mace. Ita kuma mace wacce ce real woman? Mai biyayya ga namiji, mai rikita tunanin namiji. Ya zo ana marwaya ana kaɗan jira ne, bari in shiga gida zan fito. Can idan ya zo ya kalle ta, ta masa murmushin Pepsodent, sai ya kira waya, ce kai alasaidi da Allah wadda miyal, sai da Allah ka yi haƙuri, ka san ana sanyi yanzu, ba zan samu fitowa ba. Amma ka ga mace ba abin sha'awa a jikinta, ga ta Allah ya mata ƙira mai kyau. Da wuya ka samu mace wacce ba kyakkyawa ba. Duk wani maganan gasan kyau da ake yi duk ƙyale su. Ke ma kyakkyawa ce, ke ce sarauniyar kyau a gidan mijinki. Matuƙar akwai ruwa, matuƙar akwai mai, matuƙar akwai hoda, matuƙar kin iya ɗaurin ɗan kwali, matuƙar kin iya tafiya, matuƙar kin iya magana, matuƙar kin iya girki, ai ke ce sarauniyar kyau. Dole ku kuma gaya wa matanku akwai a spiritual beauty, wato kyawu na halaye. Duk ko da jikinsu da suke yi ɗin nan fa rashin wayannan kyawun halayen ne. Allah ya mata ƙira amma bata cika shi da kyawun hali ya zama kyau ba, sai tana ganin abin da ya kamata shine ta koɗa fuskarta ta zama kaman koɗaɗɗiyar atamfa. Ka kusan koɗaɗɗiyar atamfa ai ba kyau take ƙara yi ba, muni take ƙara yi. Saboda haka ki cika kanki, ki cika kyawunki da kyawawan halaye, kirki, iya magana. Ha? Iya magana.
Haƙuri, iya girki, iya gyara shimfiɗa, tsafta, ƙansasa ɗaki. Mijinki yana shigowa ya ji ɗakin ya yi ƙanshi, gobe in ya zo kuma turaren ba irin na jiya ba ne. To amma wani lokaci laifinka ne, Alhaji. Ina za ta samu kuɗin turaren? Ka tare ta, ka ce ta zauna a cikin gida, ba daman fita, ba sana'a, kuma kana so ka zo gida ka ji ƙanshi. Ai warware alƙawuran namu yana da yawa, ala gafarta malam. To fahisha shine mummunan laifi. To amma malamai sai suka taƙaita shi akan abu biyu: zina, wala taqrabus zina, sai aka ce me? Innahu kana fahishatan. Sannan sai aka ce a zinar kuma akwai wacce tafi muni, muninta ya fi muni. Zina ba iri ɗaya ba ne. Da zina da wacce take kan titi ta ce wai ita kikan ko kawo kuɗi kawai, da kuma wacce take tana zaune a gidansu tana ƙoƙarin yin karatu, ka yi amfani da wani rauni nata ka ci zarafinta. Yarinya ƙarama tana makaranta, ka je ka yi amfani da raunin rashin hankalinta, 'yar shekara 10 sha 'yar shekara 9, 10, ƙasa da haka ma, ka je ka lalata ta. Ai ba ɗaya yake da zina da wacce take kikango ta kan titi ba, ba ɗaya ba ne. Wannan cin zarafin bil'adama ne, zunubin ya riɓanya kenan. Kuma ba ɗaya yake da ka je ka lalata matar maƙocinka ba. Kana ba ɗaya yake da ka je a ce kuma ka yi zina da yarka ko ƙanwarka, balle kuma mahaifiya ko matar uba. Duk yana faruwa yanzu. Wata ta zo islamiyya tana ta kuka, in malam ya ce dan Allah ki yi shiru ki yi magana, da ta buɗe baki za ta ce aka ramaka, sai kuka. Me ya faru? Ƙarshe da aka samu ta yi magana, ta je kasuwa, ta bar 'ya'yanta wa da ƙanwa a gida, ta zo tana duddubawa, ba sa falo, ba sa, ta kewaya BQ, kawai ta same su a ɗaki, wa yana jima'i da ƙanwa. Ta buɗe ƙofa, maimakon su firgita, wai yaron ya kalle ta ya ce, "Oh mom, you are disturbing, you know." Ka ji hauka ba. To waɗanda suke da wannan bala'i a cikinsu, bala'in fa ya kai bala'i. An koma rayuwar dabbobi. Akuya shine yake bunsuru yake hawa kowace akuya har da babashi. To waɗanda suke yin irin wannan, to alfasha ta biyu ita ce kuma luwaɗi. Ha? Domin saboda su mutanen Annabi Ludu, Alƙur'ani ya ce aftatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamina. Yanzu kwa dinga yin alfasha. To duk mutanen da suke zina kenan, suke luwaɗi, ba za su yi haka ba illa sallatallahu alaihimul mauta, face sai Allah ya ɗora musu mutuwa. Ni nawa ba fuji'a ɗin. Mai irin wannan nuskar zai ga babu fuji'a. Fuji'a, mutuwa ta afke wacce ba shiri. Ka san ita mutuwa ko da yaushe ba shirya mata ake yi ba, amma da ɗan shekara 180, da ɗan shekara 40, wane ne mutuwa in ta zo masa ta zo abun a afke ba shiri? Kaga ɗan shekara ƙasa da 40 ko 40. To ka duba yadda ake mutuwa yanzu. Yanzu idan ka zo masallaci ka duba sai ka ga 'yan shekara 80 sai an nema, sai an laluba a samu ɗan shekara 80 a nan yanzu. Ko sai honorable shi kadai. To kaga shi ma bai cika ba. To kaga 70. To kaga nan babu ɗan shekara 80. Kuma duk inda ka je haka ne. Saboda ana mutuwa, daman Annabi ya ce a amaru ummati sittuna aw saba'un. Shekarun mutane na daga 60 ne sai 70. Eh? Honorable ya wuce na 60 din. Ya yanzu na 70 ɗin nan ma ya yunkura sai ya wuce. Ka gani? Mu ne muke biye. Ka gane? Ashe mutuwar fuju'a da ake yi, alfasha da ta yi yawa. In muka rage sai ka ga rayuwar mu ta yi tsawo. Wala mana a qaumun zakata illa habasa Allahu anhumul qatara. Kuma mutane ba za su hana zakka ba sai Allah ya riƙe ruwan sama. Yan uwa, in za mu gaya wa kanmu gaskiya, yanzu ba a ba da zakka. In za mu gaya wa kanmu gaskiya, wallahi yanzu ba a ba da zakka. Mutumin da yake da biliyan 40 a cikin al'umman nan akwai shi. To biliyan 1 menene ba za ta wa al'umman nan ba? Ka ɗauki biliyan 1 ka sanya ta a harkar almajirai, guda nawa za ta yanta? Ka ɗauki biliyan 1 ka gina makaranta, ka ba da scholarship mata 'ya'yan talakawa, shekara nawa za a yi ana karantar da 'ya'yan mutane? Ba a fitar da zakka yanzu. Za ga mutum ya ware biliyan 10 zai yi caca da su. Mutum ɗaya sai ka ga ya ware biliyan 10 zai yi caca da su. Ko baka taba gani ba? Ai kusan caca ne mutum ya ware biliyan 10 ya ce zai tsayar da ɗan takara, ko shi zai tsaya takara ya kashe biliyan 10, ko zai ci zaɓe ko ba zai ci zaɓe ba. To kafin ka fitar da biliyan 10 nan, ka cire mata zakka mana. To ka ji fa zancen fa. Wani rawul ya ce to ina ma ya samo tuku. To in ya fitar dai ba a cewa dan me, amma Allah zai karɓa nan kuma dai ɗayyibun. Amma dai ya kawo, ko ba za a karɓa ba ya fito da ita. Ka san ya ƙi fitarwan matsala ce. Ya bayar ko dan ma wato wani abu guda da nake so 'yan arewa, elites ɗin arewa nake so su ji wannan. In kana da aboki elite ɗan arewa, ka bashi ya ji wannan. Duk darajar ka fa, komai darajar ka a arewa, in ka je cikinsu za a zage ka da kalma ɗaya: almajiri. Saboda ko baka da ƙoƙo kana bara, to ƴan uwanka na yi, iyayenka na yi, maƙotanka na yi, abokananka na yi, ƴan uwanka ne ƴan arewa suke yawo suke bara. Me yasa ba za ku yi tunani na magance baran nan ba? Ko dan kuna cin ribar almajiran, za su fito su yi ihu, su mutu, su shiga kwata, su sha ruwan kwata don a zaɓe ku ko don kun ci zaɓe, shi yasa ba ku damu da su ba. Allah ya sa mu dace.
To duk waɗanda suka hana zakka, sai Allah ya riƙe musu ruwan sama. To shi Allah idan ya tashi dangane da maganar ruwan sama, riƙe ruwan sama, to ai ba ku kaɗai ba ne kuke amfana da ruwan sama, ai akwai wasu halittun. To yana iya zubar muku da ruwan saman ya riƙe albarkar ruwan sama, kamar yadda zai iya azabtar da ku da ruwan sama. Ba a taɓa yin flood ba? Now, sai ka ga yanzu wani hali muke ciki a arewacin Najeriya. Allah ya saukar da ruwan saman kuma ya riƙe albarkar ruwan sama. Ba a taɓa yin shekarar, ni dai da na tun da nake na fara sayan abinci da kuɗi na, ba a taɓa shekarar da na ga ba a yi kaka ba sai bana. Kwata-kwata ba a yi kaka ba. Kwata-kwata. Buhun wake 40,000 da buhun masara 20,000 da buhun shinkafa 30,000, har da ɗoriya a wani wajen. Kuma ga abincin nan a jeji wanda kuka noma yana lalacewa. Akwai wurare da dama da mutanen sun yi noma ba su isa su je su yi girbi ba. In kuma suna so su yi girbi, sai sun biya kuɗin da kamar sayan abincin kuma za su sake yi. Wani waje waken suya na fashewa, wani waje masara na lalacewa, kai akwai inda ma ake zuwa a sanya wa amfanin gonan wuta. Kuma hukumomi na zaune suna iya ƙoƙarinsu. Da gida yake fara. ‘Ya'yan wasu ne. Allah da ya ma albarka. Ka ji abin da dattawa ke faɗa. Ya ce ai tsiyar duk daga gida ta fara. Domin mai da an riƙe alkawari na cewa za a tarbiyyantar da 'ya'ya kamar yadda ya kamata, da ba za a samu wannan ba. Ai duk inda ka je ka samu ana ba wa mutane kayan aiki su ƙona yankinsu, ai rashin tarbiyya ta faru. Kuma har yanzu maganan tarbiyyar nan ita ce fa za mu koma a ƙasar nan idan muna so mu gyara ƙasar nan. Duk maganan wani corruption da wane ne, duk tushen shi rashin tarbiyya. Yau ka je ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen Turawa, ka ɗauko kuɗi, ka tsaya a kan titi, duk wanda ya zo wucewa ka ba shi dala 100, wallahi mafi yawa ba za su karɓa ba, ko kallon ka ba za su yi ba a ƙasar Turai. Sai ya ɗau kuɗi ya ba shi. Eh, haka. Eh. Gulob ɗinsa, shi gajere ne, gurgu, ba zai iya sa gulob ba. Sai ya gan shi ya zo wucewa, shi kuma dogo ne, sai ya ce masa, ko za ka samun gulob in baka dala 1? No, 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 no. Eh. To. Ka gani? Da ya ƙi karɓa sai ya ce, me kake nufi? Ya riƙe shi, sai ka karɓa, me kake nufi? Ya za ka min aiki in baka kuɗi ka ƙi karɓa? Su yanzu ka ɗauki dala ka ba wa mutum sai ya ce, what for? Na me? Eh, ka gani? Eh, mutum yana ganin ya ci banza. Sai ka je Saudi Arabia ana raban sabil sai ka yi mamaki. Ka ga yadda ake ta faman karɓan sabil.
Amma gashi sai ka gan shi ana jefo sabil yana tsalle ya tafi, kuma in ya ɗauki ɗaya ba zai haƙura ba, sai ya tura uku a aljihu, biyu a nan, wai ko an jima. Dole fa mu gyara ƙasan nan ta hanyar gyara ɗabi'u. Kuma maganar gaskiya ita ce sai mun dawo mun gane cewa addini gyaran ɗabi'a ce, tarbiyya ce addini, ba rashin mutunci da rashin kunya da tsarkake kai ba shine addini ba. Addini tarbiyya, ka zama mai amfanar da alal aƙalla kana iya amfanar da kanka, kuma kana iya kame sharrinka daga ya kai ga wani, shine addini. Amma an koya maka cewa in dai ka zo ka bi su malam wane ko ka zama mara kunya shikenan, ai ku ne yan kaza. Allah ya sauke. Sannan sai ya ce wa rawar Dahaku ko to za mu tsaya nan, ladan ya yi latti. Ina masu neman?